Ƙasar Amurka ta ƙaddamar da jerin hare-hare a kan Siriya da Iraki domin ramuwar gayya. Ta ƙaddamar da wannan hare-hare ne bayan kisan wasu sojojinta da aka kai musu hari da jirgi ƙirar maras matuƙi. A makon da ya gabata ne dai aka kashe mata sojojin nata guda uku, wanda hakan ya sanya ƙasar Amurkan ta ce ba za ta lamunci wannan hari da aka kai kan dakarunta ba, za ta kai hare-hare na ramuwar gayya. Wasu rahotanni na cewa jiragen yaƙin Amurka sun kai jerin hare-hare a gabashin Siriya, a inda suka kashe mayaƙa masu samun goyon bayan Iran. Bayan mayar da gawarwakin sojojin Amurka guda uku gida, an fara ƙaddamar da jerin hare-haren da ake ta tsammani tun bayan kisansu. Gwamnatin Amurka ta yi iƙirarin cewar za ta kai wannan jerin hare-hare cikin Siriya da Iraki domin kawar da mayaƙa masu samun goyon bayan Iran, waɗanda suka shafe watanni suna kai jerin hare-hare kan sansanonin jami'an Amurka. An yi amfani da jiragen Amurka da dama wajen kai harin, a ciki har da ƙirar B-1 Bombers mai tafiyar dogon zango wanda ya takakkiya tun daga ƙasar ta Amurka. An kai jerin hare-haren ne guda bakwai, huɗu a Siriya, guda uku kuma a Iraki, a inda jerin hare-haren ya yi ɓarna har guda 85 a cikin minti 30. Wuraren da aka kai wannan jerin hare-hare ya haɗa da cibiyar horon ƙungiyoyi da kuma maɓoyarsu. Hare-haren martani ne na ƙasar ta Amurka, a inda aka kai wa dakarunta wasu jerin hare-hare a arewa maso yammacin Jordan. A ranar 28 ne ga watan Janairu aka kai wa dakarun Amurka wannan hari. Ƙasar ta Amurka ta ƙara da cewa dakarun da ƙasar Iran ke goyon baya ne suka kai musu wannan harin. Ta kuma ce ba ta yi magana da ƙasar ta Iran ba tun bayan da aka kai harin na ranar 28 ga watan Janairu. Washington ta faɗa da babban murya cewa ba za ta kai wa Iran hari ba, duk da cewar tana zarginta. Ta kuma ɗora wa Iran ɗin alhakin bayar da makamai da koyar da dabarun kai hare-hare ga sansanonin na dakarun sojojin Amurka. Babban abin da fadar White House ke nufi da hakan shine kaucewa duk wani abu da zai ƙara rikita halin da ake ciki a yankin. Labaran duniya kenan kuka saurara daga tashar Hasken Afirka. Kada ku manta ku danna subscribe, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, domin hakan zai ba ku damar samun labaranmu a duk lokacin da muka ɗora su.